Kashi na 32. Shirin kwanciya ta yi tare da hayewa gadon ta zauna kusa da Fadila. Yau ba ke bace da duty? Na ga kina shirin kwanciya, mijinki fa? Kin ga bestie, raba ni da maganar Nabil, lamarinsa ya ishe ni. Wannan ba sa Nabil ɗin da kika sani ba ne. An sauya mini Nabil. Cike da karyewar murya ta ƙarasa maganar. What? What are you saying? Dan Allah Jidda, ki mini bayani. Kin fa san wannan ba zuwan kaina ba ne. Ummi ce tace na zo na duba yanayin zaman ku da kuma yanda ake ciki. Cikin sauri Jidda ta ce, ina ga tare za mu koma Najeriya domin na gaji da auren shi. Shikenan ni kenan ba zan ji daɗi ba. Tun da na taso rayuwata cikin garari take. Wannan auren ma da nake tunanin zan samu farin ciki, ashe ba haka ba ne. Gwara Najeriya, ina ganin ƴan uwana har na yi sharing damuwata da su. Nan fa bani da kowa, daga ni sai ni. Bani da wanda zai rarrashe ni bare magana mai daɗi. Yanayin zaman ba daɗi, mijina bashi da lokacina. Akwai komai na rayuwa amma ban san wani soyayya da tattali irin na mata da miji ba. Fadila, ban san ya zan yi miki bayanin komai ba. It's okay, I understand everything now. Amma kar ki manta akwai Allah, kuma Jidda ke mai addini ce da yawan ibada. Kada ki manta da cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ki yawaita ibada, sadaka, istighfari, hailala da salatin Annabi. In har kina waɗannan abubuwan, komai zai zo da sauƙi. Amma ga dukkan alamu ba kya yin su. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wannan yanayin da na same ki ciki bai mini daɗi ba sam. Ga dai kishiyarki nan hankalinta kwance, ba ta da wata matsala. Jidda ta ce, ita fa Nuwaira in dai zaki bi ta a yanda take, daman hakan ne. Mace ce mai son a girmama ta, ba ta da wani aiki face ta yi wanka, ta zari makulli, kullum tana yawon gidajen yayunta. Su ne yawo da ƙawaye, yau a je biki nan, gobe a je biki can. Shi yasa ba za ki same ta da wata damuwa ba, domin ko ya hana ta fita, to fa sai ta fita. Damuwarta ɗaya, wanda ni ma shine tawa damuwar, ita ce maganar haihuwa. Ajiyar zuciya Fadila ta sauke sannan ta ce, mu ajiye wannan batun a gefe, ya zamantakewar ku da mijinki? Dan ke na ga ba kwalliya kike wanda zai ɗau hankalinsa ba, ba kya wani abu wanda zai ja hankalinsa zuwa gare ki. Kwalliya? Ina ƙoƙarin hakan, amma wani abun baki sani ba. Wani abun da baki sani ba shine har na yi kwalliyar na zauna jiran shi har barci ya ɗauke ni, Nabil baya dawowa gida. In ya dawo ya ga na yi barci, sai dai yayi ɗakin shi. Shi yasa duk na watsar da komai na zuba mishi ido kawai. Kika zuba mishi ido? Anya lafiya ƙalau kike kuwa? Kina nufin in dai bai neme ki ba ke ba kya neman sa? Wace irin magana kike haka Jidda? Anya ba zan miki rijistar matan ƙwarai ki je ki dinga kallon abubuwan da zai dawo miki da sha'awar ki ba? To ki nutsu ki ji da kyau, in za ki canza tsari gwara tun wuri ki canja. Ga kaya Ummi ta bani na kawo miki, ni ma kuma na taho miki da tawa gudunmawar. Jakar kayan da ta taho mata da shi ta buɗe, nan ta dinga fitowa da su. Sheɗanun kaya ne ta dinga kallo. Kallo Jidda ta yi tare da faɗin, tabɗijan. Lallai sannu da ƙoƙari, kin kyauta, zan yi ƙoƙarin wurin amfani da su. Ɗaukar waya Jidda Fadila ta yi tana danne-danne, tana gamawa ta tura mata wayar. Ke meye wannan? Tabɗi, ina ni ina kallon wannan abubuwan. Dariya Fadila ta yi tana faɗin, kin ga ban son shirme, kayan arziki na tura miki. Ki kalla da kyau don ki ɗauki style kala daban-daban. Shi namiji ya fi so a kullum a dinga canza mishi salo. Don Allah ki koyi irin kalaman nan masu ɗaga hankali wanda ko yana jikinki ne ki riƙe shi sosai kina faɗa mishi irin romantic and sexy word ɗin nan. Wallahi zaki saita shi. Shi da kanshi zai dinga zumuɗin ya dawo gare ki domin ya san za a tarbe shi da zafafan abubuwa. Ke yanzu fa kai ya waye, sai da ƴan kalle-kallen nan da karance-karance sabida ka sake samun ilimin mallakar zuciyar miji. Shiru ne ina kallon ta domin ni duk irin abubuwan nan ba su dame ni ba. Ko novels ba karantawa nake yi ba. Halimatu ce ma take ƙoƙarin karatun. Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce mata, Bestie, ina kika samo irin waɗannan bidiyo ɗin? Ni wallahi har kunya ta kama ni, bana jin zan iya kallon su. Kwanciya Fadila ta yi tare da faɗin, kina nan zaune kin mayar da kanki wata iri, mu muna can cikin matan ƙwarai. Wani group ɗin JB ne na matan aure da sabbin aure, ana shagali sosai. Za ki haɗu da mata masu mutunci da zumunci. Ba wai iya nan aka tsaya ba. In kina da wata damuwa ma za ki iya fitowa ki nemi shawara. In magunguna kike so duk za a yi miki bayanin yadda za ki haɗa abinki a sauƙaƙe. Kin ga bestie, bacci nake ji. Gobe za mu ci gaba. Ai tashi za ki yi, baki faɗa mini Ya yaro na yake ba. Yana cikin ƙoshin lafiya? Ya girmansa yake? Tashi zaune Fadila ta yi tana faɗin, Akif yana nan ƙalau, ke ma kin san dole ya girma don ana tafiya shekara 7 kenan. Yaron ki kamar ki, hasken ne dai na uban, hatta da nutsuwar da ilimin duk ke ya ɗauko. Gashi da mugun haƙuri, sai dai miskili ne don bai cika magana ba. In kin ji muryar shi na tashi, shi da Jumana ne ko kuma shi da abban shi. Yana da ƙoƙari sosai a karatu, sai dai shi ma yana da ƙawa zuci don a koda yaushe yana tare da hotonki wanda Ummi ta bashi. Zaman gidan dai kamar yadda kika sani, babu abin da ya sauya. An aurar da Sabila da Sa'ira, sai dai ko wata ba a rufe ba kowacce mijinta ya koro ta saboda rashin iya magana, girki ma babu wanda ta iya cikin su. Komai ba su iya ba. Suna son zaman auren amma ba su da ilimin zamantakewa don uwarsu bata ba su wannan tarbiyyan ba. Yanzu dai suna Zaria gidan iyanmu don can Arab ya kai su. A nan ake koya musu abubuwa tare da taimakon Ummi. Kina ta maganganu ban tambaye ki ba. Na ji yaran Zainab sun yi aure amma ban ji kin ce yayarsu Jumana ta yi aure ba. Fadila ta ce lamarin Jumana sai addu'a fa, domin ina ga Zainab bata ƙyale 'yar Nafisa haka ba. Kama kama za a fito a yi maganar aure, bayan kwana 2 sai dai ki ji shiru. An yi hakan sau uku. Yanzu dai ana ta addu'a ne domin a yanda nake jin labari gurin Halimatu har da turan aljanu cikin lamarin. Jinjina lamarin na yi ina tunanin halayya irin na Zainaba. Ikon Allah, ita dai Zainab ba za ta tuba ba ko? Allah ya kyauta, ai ban da wannan labarin domin yanzu bani da lambar Nafisa, amma insha Allahu ni ma zan taya su da addu'a Allah ya shiga cikin lamarin. Ita kuma Zainab in tana da rabon shiriya Ubangiji ya shiryar da ita. Fadila ta ce lallai bestie kina da zuciyar musulunci, duk abin da Zainab ta miki baki riƙe ta ba, kina nan kina mata addu'ar shiriya. Tabɗi sannu. Murmushi kawai na yi tare da faɗin to meye duniya bestie? Wallahi duk wasu abubuwan da Zainab ta min ban riƙe ta ba. Ga ishara ta fara gani tun da zaman gidan miji ya gagari 'ya'yanta. Haka muka raba dare muna hira kafin muka kwanta. Kwana 3 Fadila ta yi kafin ta koma. Na ji daɗin zuwanta domin ta bani shawarwari sosai da kuma yadda zan gyara tsakanina da mijina. Ina gama ayyukana na yi wanka, bayan na shirya na nufi ɗakinsa. A can na zauna zaman jiransa don yanzu da zaran ya dawo baya kallon ƙofar kowa sai nashi. Ina kwance ya turo ƙofar tare da sallama, miƙewa na yi ina taku cikin nutsuwa da jan hankali har na ƙarasa gare shi. Karɓan jakar shi na yi tare da kamo hannun shi muka ƙarasa bakin bed. Shi dai kallo na kawai yake ya rasa bakin magana. Zaunar da shi na yi kafin na cire mishi safan da ke ƙafar shi. Taimaka mishi na yi ya cire kayan shi. A hankali na miƙe na kawo mishi ruwa mai sanyi. Ban bar shi ba sai da na zauna dab da shi kafin na kai kofin bakin shi. Lumshe ido yayi tare da buɗewa yana ci gaba da kallon ta. Ajiye kofin na yi sannan na sakar masa kyakkyawan murmushi. Ina faɗin barka da dawowa Habibi. Kwantar da kaina na yi bisa kafaɗar shi ina sauke ajiyar numfashi. Sake lumshe ido yayi tare da faɗin kin yi matuƙar kyau Jidda. Sake narkewa na yi sosai tare da faɗin Allah ko Habibi na? Shafo fuska na yayi yana murmushi, daga hakan ya ja hannuna har toilet, sai da na haɗa mishi ruwan wanka sannan na fito. Kayan shan iska na fito mishi da shi tare da kashe wayar shi don na lura wayar na shiga lokacina. Na yi matuƙar ƙoƙari wurin ɗauke masa hankali duk da ya so ya ɗauki wayar. Hana shi na yi sosai na koma masa kamar ƙaramar yarinya ina bin jikin shi tare da zuba mishi shirmen labarai wanda suka yi nasarar ɗauke masa hankali. Yau kam tun da ya dawo ban bar shi ya fita ba. Muna tare, ƙarshe ma a gidan yayi sallar isha'i. Ina sane da neman wayar shi da yake yi lokacin da muka zo kwanciya. Dariya kawai na yi tare da rungume shi. Daga nan salo ya canja. Ban san na yi mugun kewar mijina ba sai yau. Tsawon lokaci na riƙe shi. Ina mishi ƙananun kuka da sambatu, abin da shi kuma ya sa shi daɗewa kenan. Yana juya ni jin yadda nake mishi sambatu ina murza nipple ɗinsa. Ina son Nabil sosai. So mai zafi saboda ya san yadda zai tafiyar da ni har in ji na gamsu. Sabon halayyar da ya zo da shi ne kawai matsalata. Bayan hakan ta ko'ina Nabil namiji ne. Ba zan iya muku bayanin daɗin da na ji ba. Na san dai yanayi na musamman nake ciki. Cikin jikin juna muka yi barci, da asuba shi ya tashe ni don har na so makara. Lokacin da ya shirya har gurin motar shi na rako shi ina mishi addu'a Allah ya tsare mini kai, Ubangiji ya baka halal ɗinka. Allah ya raba ka da duk wani abin da Ba alkhairi ba ne. Ubangiji ya baka alkhairinsa. Allah ya kawar da idanun sauran mata daga kallon kyakkyawar fuskar mijina. Jawo ta yayi yana murmushin jin daɗi. Amin matata. Cikin wani irin jin daɗi yake tuƙin motar har ya isa inda baƙonsa yake jiransa. A wani ƙayataccen wurin shaƙatawa ya tsaya, zama yayi yana dube-dube. Ta gefen shi ya ji an yi tafi, ɗan waigowa yayi tare da buɗe idanun shi ya faɗa cikin nashi. Kana mamakin ganina ko? Ɗauke kansa yayi tare da duba agogon da ke hannunsa. Ina jin ka don ina da abubuwan yi. Zama Arab yayi tare da faɗin, da fari ka fara duba wayarka kafin muyi wata magana. Ɗaukar wayar shi yayi, take ya ga alert na miliyan 15. What? Wannan kuɗin menene? Cike da mamaki Nabil yake kallon sa. Karo na biyu kenan ina biyo ka ƙasarka. Ina son wannan zuwan ta zama na ƙarshe. Wannan kuɗin na baka ne don ka sakar mini matata domin Jidda. Dakatar da shi Nabil yayi cikin hanzari. Idan baka manta ba, ka taɓa tuntuɓa ta akan hakan, na ce maka ba zan iya rabuwa da ita ba. Amma ka san ba za ka sake ta ba, mai yasa ka aure ta? Ka san ni na taimaka har iyayenka suka yarda ka auri 'yar Najeriya, akan me ba za ka sake ta ba? Na ce maka shekara ɗaya kawai za ka zauna da ita, wa'adin na cika ka dawo mini da ita, amma ka yi shiru. Na neme ka ka share batun, akan me? Ka san dai bata dace da mazinaci irin ka ba, mai farka a waje ba ko? Ka san yadda Jidda ta tsani zina, me kake tunanin za ta aikata muddin ta san wanda take aure mazinaci ne? Ya isa, ya isa, ya isa! Cikin tsananin ɓacin rai Nabil ya dakatar da shi. Wani mugun kallo Arab ya watsa mishi yana ci gaba da faɗin, ƙaddara da rashin bincike ya sa na rabu da mace mafi daraja a rayuwata, macen da har yanzu ban samu mai irin halinta ba. A duk lokacin da namiji ya samu mace ta gari mai tsarkakakkiyar zuciya da ilimin addini tare da aiki da ilimi, to ya samu rabin farin cikin rayuwa, saboda za ta zamo masa tamkar mahaifiyarsa, za ta so farin cikinsa a ko da yaushe, za ta kyautata masa da ƴan uwansa, za ta dinga mishi addu'an da za ta so sa don Allah, za ta kula da damuwarsa, yunwan cikinsa, kwanciyar hankalinsa, da yi masa nasiha da nuna masa ya guji haram ya nemi halal duk wahalarsa, saboda tana son su tsira duniya da lahira. Ko da yayi yunƙurin kaucewa, za ta yi masa addu'a tare da nasiha cikin kwanciyar hankali a bisa sunna. Ko da wani jarabta ya same su, za ta yi ƙoƙarin yi musu addu'a, ba wai ta dinga jin haushinsa ba. Ba wai ta dinga jin haushinta tana sake fusata shi har ya je ya faɗa neman haram ba. A'a, sai dai ta masa addu'a da nasiha tare da rarrashi da tausasa harshe. Hauwa'u Jidda kenan, kai ka san darajarta kuwa? Haƙurinta, kamun kanta da son taimakon jama'a ya sa kullum Allah yake ɗaukaka darajarta. Mace ce wacce kowane namiji zai yi fatan samunta a matsayin uwar 'ya'yansa. Dakata malam. Da ka manta da darajarta da haƙurinta ne, mai yasa ka kasa riƙe ta? Na ji da taimakonka na aure ta, amma kar ka manta da gumina na aure ta, babu sisinka, domin kuɗin da ka bani suna nan, ban taɓa sisinka ba. Saki kuma ba zan iya kasadan barinta ba, domin sai yanzu ma na sake jin sonta da ƙaunarta ya shige ni sosai. Dan ita ce farin ciki na, mace ce mai mugun haƙuri, duk da bana kyauta mata amma bata mini ƙorafi, kullum ƙoƙarin ta kyautata mini da faranta raina take yi. Ina son ka sani yanzu na fara zaman aure da Jidda, ƙasata ka shigo, zan iya wulaƙanta ka ta hanyar maka sharrin da zai sa ka ƙarasa rayuwarka a gidan yari. Ina mai sanar da kai ka yi gaggawar barin ƙasar nan, muddin ka bari Jidda ta samu labarin ka shigo Chadi, ranka zai yi mugun ɓaci. Wani irin shegen murmushi Arab ya yi tare da faɗin, ina ga ka manta da wanda kake magana ko? Duk danginka babu mai arzikin da zai ɗaure ni. Zan yi amfani da ƙarfin dukiya na sa ka sake ta, kuma wallahi sai ka sakar mini ita. Miƙewa Nabil ya yi tare da ɗaga kafaɗar shi yana murmushi, "Ok, za mu ga uban da zai sa in saki matata." Da mugun kallo Arab ya raka bayan shi kafin shi ma ya shiga mota ya bar gurin yana faɗin, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kana wasa da rayuwarka, za mu gamu ne ni da kai za mu ga mai janye ƙudurinsa. Masu sauraron mu, mu haɗu a kashi na gaba.